بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 26 a karatun Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alƙadi Iyad bin Musa, mai rasuwa a hijira ta 544, shekaru 901 da suka wuce. Muna roƙon Allah ya masa rahama. Za mu ci gaba insha Allah a tsakanin shafi na 36 zuwa shafi na 39. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan rantsuwa domin annabi, wato bayani na uku a kai, rantsuwar da Allah Maɗaukaki ya yi domin bayyana darajar manzon Allah. Wannan shine alfaslul khamis, babi na biyar, fi qasmihi ta'ala, fi qasamihi ta'ala jadduhu lahu, ta bayanin rantsuwar da Allah wanda yake da ɗaukaka, rantsuwar da Allah Maɗaukaki ya yi domin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce lahu, Allah ya yi rantsuwa. Me yasa ya rantsuwa? Domin annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake nufi shine ta'zimuhu. Allah ya yi rantsuwa saboda ya nuna girmamawa da ya yi wa manzon Allah, litahaqquqi makanatihi indahu, saboda tabbatar da matsayin da annabi Muhammad yake da shi a wurin Allah. Babu shakka babu wani ɗan adam, kai hatta cikin manzanni, wanda ya samu darajawar Allah kamar annabi Muhammad. Domin idan ka dubi Alkur'ani za ka gani. Wannan shine bayanin da ya kawo kashi na biyar a ƙarƙashin babi na biyar, ya nuna maka yadda Allah yake girmama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah Maɗaukaki ya ware wasu surori na Alƙur'ani. Waɗannan surori da Allah Maɗaukaki ya ware saboda kawai ya nuna darajar manzon Allah, ba a taɓa samun wani annabin da Allah ya masa haka ba, babu shi. Saboda haka yasa Alƙadi Iyad ya kawo bayanin waɗannan surori. Nan ya fara da sura ta farko, ita ce suratu Duha. Ya fara da bayani akan suratu Duha. Ya ce ƙala jalla sha'anuhu, haka ne? Ga ƙala jalla ismuhu, Allah wanda sunansa ya ɗaukaka ya ce wadduha wallaili idha saja, wanda mun gabatar da bayani a kansa. Za mu ci gaba ne a inda yake cewa ƙalal faqihu Alqadi wafaqahu Allah ta'ala. Wato ya kawo bayani akan sura ta farko, ita ce suratu Duha. Sai aka ce alfaqihul qadi, malam masani kuma alkali, saboda Alqadi Iyad alkali ne. Wafaqahu Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya daidaita shi da dacewa da yardansa. Alqadi Iyad ya ce tadammanat hadhihi suratu, ita wannan sura ta ɗauki bayani min karamatillahi ta'ala, abin da ya nuna karimcin Allah subhanahu wa ta'ala lahu ga Annabi Muhammad. Suratu Duha gaba ɗayanta tana bayanin karamci da Allah ya yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa tanwihihi bihi, sannan kuma bayyanar wanda Allah ya yi, domin Allah ya daraja Annabi, bai bar darajawar a ɓoye ba, ya bayyana wannan darajar da yawa manzon Allah. Shi yasa ya ce tanwihihi bihi bi ma'ana azharahu wa ta'zimihi, da kuma girmamawa da ya iyahu gare shi. Yana cewa sittata wujuhin, an samu fuskoki guda shida. Wato idan ka dubi suratu Duha, wannan ita ce sura guda daga cikin surorin da Allah ya saukar saboda bayyana darajar manzon Allah. To dukka waɗannan surorin babu suran da ta kai suratu Duha. Ita suratu Duha tana ɗauke da bayanin da babu wata sura ta Alƙur'ani da ta zo da irin shi. Sai ya ce za ka samu fuskoki guda shida cikin wannan sura waɗanda Allah Maɗaukaki ya girmama Annabi Muhammad. Al'awwal, ya ce fuska ta farko, alƙasamu lahu, ya yi rantsuwa ne domin Annabi Muhammad, amma akhbarahu bihi min halihi, wanda Allah yake ba da labarin abin da ya shafi halin manzon Allah, bi kaulihi, da yake cewa wabbuha, ina rantsuwa da hantsi, wallaili idza saja, kuma ina rantsuwa da dare idan ya lulluɓe, idan dare ya rufe. Sai ce wa rabbi duha, wato yana rantsuwa da Allah wanda shi ya kawo hantsi. Wa haza min a'zami darajatil mabarra, wannan yana daga cikin mafi daraja wanda ke nuna wato tsarkaka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rantsuwa da Allah Maɗaukaki ya yi da farko, da ya rantsuwan saboda mai bayyana darajar manzon Allah. Kaga a ce an rantse saboda kai, kaga babu shakka wannan matsayi ne wanda ke nuna Allah Maɗaukaki ya girmama ka. Asani, na biyu, ya ce bayanu makanatihi indahu, ya bayyana matsayin Annabi a wurinsa, wa hudwatihi ladaihi, wato alhizza, rabo da Annabi ya samu shine huzwa min alhizzati, shine wanda almakana, irin rabo da Annabi ya samu a gurin Allah. Ta yaya muke ganewa? Bi kaulihi ta'ala, saboda Allah maɗaukaki ya ce ma wadda aka rabbuka, Allah bai yi watsi da kai ba, Allah bai yi bankwana da kai ba, wa ma qala, kuma Allah bai tsane ka ba. Hadha jawabul qasami, wanda wannan shine asali jawabin rantsuwan da Allah ya wadduha wal laili idza saja. Allah ya rantsuwa da hantsi. Me dalilin rantsuwan? Sai ya ce ma wadda aka rabbuka wa ma qala, shine jawabul qasami. Wato ma tarakaka, Allah bai barka ba, wa ma abgabaka, kuma bai yi fushi da kai ba. Wakila, kuma ana cewa ma ahmalaka ba'da an istafaka, Allah bai yi watsi da kai ba a bayan ya zaɓe ka. To kaga a nan Allah ya tabbatar da matsayin Annabi Muhammad a wurin shi, tunda Allah Maɗaukaki yake nuna cewar bai tsani manzon Allah ba, Allah bai yi ban kwana da shi ba, Allah bai yi watsi da Annabi Muhammad ba. Sai ya ce athalith, na uku, qauluhu ta'ala, inda Allah Maɗaukaki ya ce walal akhiratu khairul laka min al'ula, kuma lallai ita lahira ta fi maka alkhairi akan ta farko, wato duniya. To a nan babu ma kyautar da Allah ya ma Annabi wanda ya wuce wannan. Kamar kai ne ka sa mutum aiki, tun bai yi aikin ba sai ka ce ga ladanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya zaɓe shi, ya ba shi manzanci. Farkon manzancin Allah ya saukar da suratu Duha.
Tun ba a mayi shekarun da aka yi a Makka ba, bare a dawo Madina, tun annabi bai isar da saƙon ba, Allah ya ce masa walal akhiratu khairul laka min al'ula, kuma lallai ita lahira ta fi maka alkhairi akan rayuwar duniya. Kaga Allah yana nuna ma annabi ya riga ya shirya masa kyakkyawar makoma a kiyama, kuma ba abin da zai hana shi samunta. Ya ce kala Muhammad ibn Ishaq, Muhammad ibn Ishaq al-Qurashi, malamin tarihi, ya ce ai ma'aluka fi marji'ika inda Allah, abin da Allah yake cewa makomarka shine ai malaka fi marji'ika inda Allah, abin da za ka samu idan ka koma wurin Allah a'azamu mimma a'ataka min karamatid duniya, ya fi girma akan duk abin da Allah ya baka na karamcin duniya. Duk abin da Allah ya baka a duniya bai kai wanda Allah ya aje maka a lahira ba. Shi yasa Allah ya ce walal akhiratu khairun, kyautar da za a baka a lahira ta fi alkhairi akan wanda aka baka a duniya. Wa qala Sahlun, Sahl bin Abdullah Tustari, shi kuma dama yakan yawaita ɗauko bayaninsa, ya ce iddakhartu laka maddakhartu laka, abin da na adana maka mina shafa'ati, zan baka damar ka yi ceto a ranar tashin kiyama, wal maqamil Mahmud, zan baka muqami na yabo, khairul laka mimma a'taituka fi dunya, ya fi alkhairi gare ka akan duk abin da na baka a duniya. Wancan magana ta farko, fassarar farko din tana da fassarar Abu Ubaida Ma'mar bin Musanna At-Taymi, yana daga cikin as-salaf da zaka gani a tafsirin Zadul Masir, yana mujallar na 9 shafin 157. Duk waɗannan fassarori guda biyun sun dace. Idan ka ɗauki na farko, kamar yadda Ibn Ishaq aka danganta maganar gare shi, ko da yake maganar Abu Ubaida ce, ma laka fi marji'ika inda Allah, abin da za ka samu idan ka koma a wurin Allah, a'zamu mimma a'ataka min karamatin duniya, ya fi duk abin da Allah ya baka na karama ta duniya. Duk abin da ka samu a duniya, Allah yana gaya ma Annabi Muhammad ya ce bai kai abin da Allah ya aje maka a lahira ba. To babu wanda ya samu irin wannan yabo da shaida daga cikin 'yan adam in banda Annabi Muhammad. To kuma kaga yadda Sahal bin Abdullahi Tustari yake cewa maddakhartu laka, abin da na adana maka, abin da na adana maka. Saboda haka darajar da annabi zai samu a lahira ta fi darajar da ya samu a duniya. Misali, tunda a lahira zai yi ceto, zai yi ceto, kaga da mutumin ƙwarai da mutumin banza duk za su yaba wa manzon Allah. To amma a duniya mutanen ƙwarai kawai suke yaba wa annabi. Saboda haka yasa mukamin da annabi zai samu a filin hisabi, darajar mukamin ta fi darajar da ya samu a rayuwarsa ta duniya. Saboda a lahira kowa zai yabe shi. Sai ya ce arrabi'u, na huɗu, qauluhu ta'ala, Allah maɗaukake ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu Allah mahaliccinka zai baka. Bai tsaya haka ba, ya ce fatarda, kuma za ka yarda lalle Allah ya maka kyauta. Kaga wannan alkawari ne Allah ya yi. Allah ya yi alkawari zai ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam babban rabo a ranar tashin kiyama, wanda ko da Allah bai ce annabi zai yarda ba, babu shakka idan Allah ya ce zai ba da kyauta, ka san kyautar mai girma ce. Amma duk da haka sai Allah ya ce fatarda, sai ka yarda cewar Allah ya daraja ka. Allah ke gaya manzansa, za mu maka kyauta kuma sai ka yarda lallai Allah ya daraja ka sama da duk wani ɗan adam. To shine sai Alqadi Iyad ya ce wa hazihi ayatun jami'a. To wannan ayar ita ce ta tattaro liwujuhil karamati, duk wata fuskar karamci, wa anwa'i sa'ada, duk wani nau'i na jin daɗi, wa shatatil in'am, sannan ni'imomi daban-daban fiddaraini a duniya da lahira, wa ziyadatu, sannan yake nuna cewar za kuma a yi ma annabi ƙari. Kaga bayan duka ni'imar da Allah zai ba wa manzonsa, ya nuna musu cewa zai mai ƙari. So wannan ayar babu shakka ita ce ta nuna Alkawarin Allah na girmama annabi a ranar tashin kiyama. Allah ya yi alkawari tun annabi bai isar da manzanci ba. Saboda haka yasa babu mutumin da ya samu yardan Allah daga duniya kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala Ibnu Ishaq, ya ce Muhammad Ibnu Ishaq ya ce yurdihi, Allah maɗaukaki zai yardar da annabi bil falaji fi duniya, tun daga nan duniya Allah Maɗaukaki zai sa annabi Muhammad ya yarda. Wato saboda bilfulji, abin da ake ce ma alfulji ko ka ce mar alfalji, yana zuwa da fatha ko dhamma, wato shine alfauzu, rabo. Manzon Allah ya samu rabo, shine azzafru wasawabi da lada fil akhirati, a ranar tashin kiyama. Manzon Allah ya samu wato rabo fi duniya, a nan duniya, wa wasawabi, ya samu lada fil akhirati, a lahira. Wakila kuma aka ce yu'tihi al-hawda, abin da ake nufi tunda Allah ya ce wala sawfa yu'tika, da sannu Allah zai baka, me zai ba mu annabi Muhammad? Sai aka ce alkausara, alhaudu, tafkin ruwa da za a ba mu annabi a filin hisabi, wa shafa'ata, da kuma damar ceto da za a bashi. Wa ruwiya an ba'd alin nabiyyi, an ruwaito daga wani daga cikin iyalan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bai faɗi sunan shi ba, amma sayyiduna Ali bin Abi Talib ne. Sayyiduna Ali ne ya ce dai ba'du alin nabiyyi, wani daga cikin iyalan annabi. Sayyiduna Ali yana cikin iyalan annabi. Wannan ya zo a tafsirin al-Imam Sa'labi. Abinda sayyiduna Ali ya ce, wala yarda rasulullah an yadkhula ahadun min ummatihi nara. Wato tunda Allah ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu Allah zai maka kyauta a lahira kuma sai ka yarda. To sai Sayyiduna Ali ya ce a'a, tunda za a ba mu annabi kyauta sai ya yarda, to ai annabi ba zai yarda wani daga cikin al'ummarsa ya shiga wuta ba. To kaga kenan kyautar da za a yi ma annabi Muhammad ya nuna cewa duk al'ummarsa za su shige aljanna. To amma wannan shine abin da shi Sayyidina Ali ya faɗa. Amma kamar yadda Alqadi Iyad ya kawo a littafin Ashifa, annahu qala, abin da Sayyidina Ali ya ce, laisa ayatun fil qur'ani arja minha, babu wata aya ta alqur'ani wacce take sa tsammanin tsira, shine arja, saboda akwai raja'u, wato shine fatar ka tsira a ranar tashin kiyama. To babu wata aya a cikin alkur'ani wanda take samu musulmi ya ƙarfafa tsammanin zai tsira a lahira kamar wannan. Sai na Ali ya ce don la yarda rasulullah, ai manzon Allah ba zai yarda an yadkhula ahadun min ummatihi nara, wani daga cikin al'umma sai shiga wuta ba. Saboda haka idan an tashi a lahira, idan Allah ya ce dama na gaya maka zan maka kyauta kuma sai ka yarda, to sai annabi ya ce a to idan ana so in yarda duk al'umma na su shiga aljanna. To amma wannan maganar tana da rauni danganta ta ga Sayyidina Ali bin Abi Talib, tana da rauni. Dalili kuwa, law kana qabla an yadkhula ahadun min ummatihi an-nar, ai hadisai sun riga sun inganta daga manzon Allah, an riga an tabbatar mana akwai wuta, akwai siradi, kuma al'ummar annabi ba duka ba ne za su shiga aljanna, wasu sai sun zauna a wuta. Kaga kenan inda a ce wannan magana ta Sayyidina Ali gaskiya ce, tunda magana ce da za a yi a filin hisabi, ya nuna cewar babu musulmin ma da zai shiga wuta sam sam. So maganar bata inganta ba, saboda ka ka'ida ne wanda Allah ya riga ya tabbatar akwai munafikai a cikin al'ummar manzon Allah. Waɗannan munafikan ba za su wuce aljanna ba sai sun shiga wuta. Allah ka saba mu ba ne. Amma ba shakka wannan ayar dai tana nuna cewar babu ɗan adam da ya samu kyauta kamar annabi Muhammad, tunda ya samu alkawarin Allah, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Sai na biyar, alkhamis, ma addahu ta'ala alaihi min ni'amihi, Abubuwan da Allah ya ƙirga su ga Annabi Muhammad, ni'imominsa, wa qarrarahu min ala'ihi, ya tabbatar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam game da falala da ya shirya masa fi baqiyati sura. Amma kamar a nan sai ya sa qibalahu fi baqiyati sura, don ana samun bambanci ta wasu littafan. Wato abin da Allah ya ƙirga ma Annabi, in ka dubi suratul Duha, daga nan Allah ya ƙirga abubuwa ga Annabi har zuwa ƙarshen sura ɗin. Min hidayatihi, ya ƙirga ni'imomin da ya ma Annabi Muhammad, alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada. Kaga kenan min hidayatihi, ya shiryar da Annabi Muhammad ila ma hadahu lahu, aw hidayatin nasi bihi, ko kuma ya shiryar da mutane ta hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ala ikhtilafi tafasir, inda dai aka samu bambancin tafsirai. Wala mala lahu, da can Annabi Muhammad ba shi da dukiya, fa agnahu, sai Allah ya wadata shi, bima atahu, ta dukiyar da Allah ya bashi, au bima ja'alahu fi qalbihi, ko kuma abin da Allah ya saka a zuciyar Annabi Muhammad min alqana'ati, na wadatar zuciya, wal gina, na wato na gamsuwa da hukuncin Allah, wal gina da wadatar zuci. Wa yatiman, kuma da can Annabi maraya ne, da can Annabi sallallahu alaihi wasallam maraya ne, fahadaba alaihi ammuhu, sai baffansa ya tausaya masa. Kalmar hadaba tana ma'anar atafa alaihi. Wa awahu ilai, sai baffansa ya rungume shi, wato ya tattaro Annabi ya riƙe shi. Wakila an ce awahu ilallah, wato baffansa ya tattaro shi, amma Allah subhanahu wa ta'ala shi ya riƙe shi. Shi yasa ake cewa tarbiyyar manzon Allah ba ta ɗan adam ba ce, Allah ne masa. Wakila yatiman, wato annabi yana maraya, la misala laka, wanda baka da wani misali, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasa mahaifinsa yana ɗan ƙarami, ya rasa mahaifiyarsa yana ɗan ƙarami, ya rasa kakansa. Yana da wuya ka samu maraya da ya rasa waɗannan abubuwa guda uku. Yasa yake cewa la misala laka. Fa'awaka ilai, sai Allah ya tattaro ka ya riƙe ka. Wakila kuma aka ce alma'ana, abin da ake nufi, alam yajidka, shin Allah bai tarar da kai ba? Fahada bika dallan, sai Allah ya shiryar da batattu ta dalilinka. Wa agna bika a'ilan, Allah ya wadata ka, ya wadata matalauci ta dalilinka. Wa awa bika yatiman, ta dalilinka maraya ya samu mafaka. Wannan duka yana cikin littafin tafsiri, zaka ga bayanin malamai daban-daban a kai. To zakarahu bi hadhihi minan, Allah ya tunatar da Annabi ne da waɗannan ni'imomi, wa annahu alal ma'lum min tafsir, abu ne sananne game da tafsiri, lam yuhmilhu, Allah maɗaukaki bai watsi da Annabi Muhammad ba, Allah bai yi watsi, bai bar Annabi ba, fi hali sigarihi, a lokacin da yake yarantaka, wa ailatihi, a lokacin da yake cikin talauci, wa yutmihi, a lokacin da Annabi yake cikin maraici, wa qabla ma'rifatihi bihi, kafin ma ya san waye Allah, duk da haka Allah bai watsi da shi ba. Wala wadda'ahu wala qalahu, bai yi watsi da shi ba, bai tsane shi ba. Fa kaifa ba'da iktisasihi wastifaihi, to ta yaya kuma Allah zai yi watsi da Annabi bayan ya riga ya zaɓe shi, bayan Allah Maɗaukaki ya riga ya keɓanta shi, shine ikhtisasihi, ya keɓe Annabi, wastifa'ihi, ya zaɓe shi, daga baya ne kuma Allah Maɗaukaki zai yi watsi da Annabi? Wato abin da Allah yake cewa, da can da baka sanni ba, kana ɗan ƙarami, kana cikin maraici da talauci, duk da haka ban yi watsi da kai ba, sai yanzu da na zaɓe ka. Kaga duk wannan yana nuna yana ƙirga ni'imarsa ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan ya ƙara godiya. Sai ya ce as-sadisu, na shida, amarahu bi izhari ni'matihi alai.
Allah ya yi umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ni'imar da Allah ya masa, wa shukri ma sharrafahu bihi, ya yi godiya akan darajar da Allah ya bashi, bi nashrihi, ya riƙa yaɗa wannan labarin, wa ishadati zikirhi. Kaga ke da Annabi ba zai ɓoye ba. Idan aka ce ishada ana nufin raf'u, ya'ani min qadarihi, saboda duk sa'ilin da Annabi ya yada to yana ƙara sabon ɗaukaka a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan aka ce ishadatu zikiri ana nufin ɗaukakan ambatonsa. Wato Allah ya masa umarni, ni'imar da na maka ɗin nan kar ka yi shiru, ka faɗa. Ya bayyana wannan ni'imar bi qaulihi ta'ala, shi yasa Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Amma game da ni'imar Allah da yayi maka to ka ba da labari. Kaga ya nuna cewar ya bayyana ta kenan. Fa inna min shukurin ni'ima, yana daga godiyar ni'ima, at-tahaddusu biha, mutum ya ba da labari. Wa hadha khassun lahu, wannan umarni ne keɓe ga Annabi, amun li ummatihi, kuma ya shafi al'ummarsa gaba ɗaya. Kaga kenan a nan in ka dubi kalmar, Allah yana umarni ne ga Annabi, wa amma bi ni'mati rabbika, rabbika, kaga ana magana da Annabi ne. Fa haddis, ka ba da labarin ni'imar da Allah ya maka. To amma ba shi kadai ba ne. Alqadi Iyad ya ce wannan ya shafi al'ummarsa gaba ɗaya. To wannan zaka ga bayaninsa a littafin Madarijus Salikin na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, yana mujalla na 2 shafin 239. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wa fi hadha at-tahdith al-ma'mur bihi qawlan. Ita wannan aya ta samu fahimta kashi biyu, inda Allah yake cewa wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, ka ba da labari game da ni'imar mahaliccinka. Ta samu fahimta kashi biyu. Na ɗaya, annahu zakara ni'ima wal ikhbara biha, wa qawluhu an'ama Allahu alayhi bi kaza wa kaza. Idan aka ce ka ba da labarin ni'imar Allah, ana nufin ka yi ikirari da ni'imar da Allah ya maka. Shine zaka ce Allah ya min kaza, ya min kaza, ya min kaza. To kaga kana ba da labari kenan. Wannan fassara guda ce wanda ta samu bayanin salaf kamar al-Imam Muqatil, yani ushkur ma zakara minan na'ami alai ma dhukira minan na'ami alayka fi hadhihi sura. Kayi ma Allah godiya ni'imomin da aka ƙirga maka ɗin nan. Waɗannan ni'imomi min jabril yutumi, kai maraya ne, Allah ya raba ka da maraici. Wal huda ba'da dalal, da can kana cikin ɗimuwa sai Allah ya kawar maka, Allah ya baka ilimi, ya baka shiriya, ya baka manzanci. Wal igna'i ba'da al aila, da can kana cikin talauci, Allah ya wadata ka. To ya kamata ka ƙirga, ka ringa faɗin waɗannan, kana yi ma Allah godiya. At-tahaddusu bi ni'matillahi shukrun. Idan mutum ya ba da labarin ni'imar da Allah ya masa, to ya yi godiya. Wannan ya zo a hadisin Jabir marfu'an. Shi ya sa Alƙadi Iyad ya ce ko da shike Allah ya yi magana da Annabi ne shi kaɗai, wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis, amma bai tsaya ga manzon Allah ba, ya shafi al'ummarsa, saboda an samu hadisai waɗanda shi da kansa manzon Allah ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man suni'a ilaihi ma'rufun, duk wanda aka yi masa alkhairi, falyajzi bihi, na ɗaya sai ya biya, sai ya rama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ka rama. Don haka idan mutum ya maka wani kyauta, ya kamata ka rubuta wannan kyautan, ya kamata ka biya shi kafin ka mutu, sai ka biya. Wannan umarnin manzon Allah ne, falyujzi bihi. Saboda haka yasa duk wanda ya ba ma Annabi kyauta, to ka tabbata manzon Allah sai da ya mayar mishi, sai ya mara kyautan da ya fi wanda shi ya bashi. To sai Annabi da yake manzon Allah ya sani ba kowa zai iya mayarwa ba, ba kowa ya za ka yi ma kyauta ya iya saka maka ba, saboda ba shi da halin. To sai Annabi ya ce fa illam yajid ma yajzi bihi, idan ba ka da abin da za ka biya, Don haka in mutum ya maka kyauta, baka da yadda za ka yi kai ma kamar kyauta, sai manzon Allah ya ce fal yusni, ka yaba mishi, ka yi mar yabo. Sai manzon Allah ya ce fa innahu idza asna alai, idan kai yabo ga mutum, faqad shakarahu, to ka gode mishi, ko da baka ce na gode ba. Kuma yabo da godiya ba ɗaya ba ne. Za ka yaba mishi, ka nuna ka ji daɗin wannan abin da ya maka. Idan ka yi yabon kaɗai shi ma godiya ne. Wa in katamahu, annabi ya ce idan mutum ya ɓoye bai yi yabon ba, faqad kafarahu, to ya butulci ga wannan ni'ima ta Allah. So wannan kaga ya nuna maganar da Allah ya a ƙarshen suratu Duha, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, bai tsaya ga manzon Allah ba, tun daga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shine Ibn al-Qayyim Jawziya sai ya ce fa zakara aqsamal khalqi salasa. Saboda ka sai annabi ya ƙirga abubuwa guda uku. Na ɗaya, shakirun ni'matil musni biha, mutumin da za a masa ni'ima, idan an masa ni'ima sai ya yi godiya, ya yi yabo, don idan ka yi yabo ka yi godiya. Na biyu, wal jahidu laha wal katimu laha, mutumin da za a mar alheri ya ɓoye ko godiyar bai yi ba. Na uku, wal muzhiru annahu min ahliha wa laysa min ahliha, wanda zai nuna yana daga cikin waɗanda ke yabawa alhali kuma ba gaskiya ba ne. Don idan ka karɓi ni'imar mutum baka yaba masa ba, to babu shakka mutum ya yi butulci ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya sake kawo hadisi wanda ke ƙarfafa ma wannan. Annabi yana cewa at-tahaddusu bi ni'matillahi shukrun, ka ba da labarin ni'imar da Allah ya maka godiya ce, wa tarkuhu kufrun, idan ka bari kuma butulci ne. Wannan fahimta guda kenan. Idan aka ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, game da ni'imar Allah ka ba da labari. Fahimta ta farko, abinda ake nufi shine ka ƙirga ni'imar Allah ka ce na gode. Kuma duk sa'ilin da Allah ya maka ni'ima haka, Allah ka bani lafiya na gode, Allah ka bani gida na gode, Allah ka, wato sai ka yi ta ƙirga su. Ba za ka ce ni'imomin da ka min duka na gode, a'a. Shi yasa sai aka kawo shi mufrada, wa amma bi ni'imati, ba a ce bi ni'ami ba, ba a ce ni'imomin Allah ba. Da an ce ni'imomin Allah ya ce Allah duk ni'iman da kai min nagode, to da ya isar. Ba haka ba ne, sai ka ƙirga ni'iman ɗaya bayan ɗaya. Shi yasa Allah ya ce wa amma bi ni'imati, ai ni'imar da Allah ya ƙirga a suratul Duha da yayi ma annabi ba ɗaya bace. Kaga da sai ya ce ni'imomin nan ka ba da labari, amma sai Allah ya ce ni'ima. Don haka kowace ni'ima sai ka bayyana ta, ka yi ma Allah godiya. Wannan fahimta guda kenan. Fahimta ta biyu, me ake nufi da Allah ya ce ma annabi wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis? Sai malamai suka ce abin da ake nufi adda'awatu ila Allah, ka kira mutane zuwa ga Allah, wa tabligu risalatihi, ka isar da saƙon Allah ga mutane, wa ta'limul umma, ka karantar da al'umma. Saboda haka a nan ni'imar da ake magana a nan, wa amma bi ni'imati rabbika wa amma bi nubuwati rabbika fahaddis. Saboda haka an ni'ima a nan annubuwa ce. Wannan fahimtar wasu tabi'ai ne har yanzu. Wancan ma ta farko fahimtar tabi'ai ce. Wannan fahimtar al-Imam Mujahid ya ce as-sawabu, bayan Ibn al-Qayyim Jawziya ya kawo biyun, ya kawo fahimta biyu. Fahimta na farko, duk wanda aka yi ma ni'ima sai ya ƙirga ni'imar ya yi ma Allah godiya. Abinda Allah yake ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗannan ni'imomi da yayi masa, to yayi ma Allah godiya akan kowane ɗaya. Fahimta ta biyu fa, malamai suka ce abinda ake nufi, tunda Allah ya kawo sauƙi ma rayuwarka, to babban ni'imar da ya maka ita ce annabci, ka isar da saƙon Allah. Da can maraya ne kai, Allah ya sauwaƙe maka rayuwa. Da baka da hali, Allah ya wadata ka. Kaga kenan Allah ya sauwaƙe maka hanyoyin samu. Ba abin da ya rage face ka isar da aikin da Allah ya ɗora maka, shine wa'azi. To sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce amma gaskiyar magana ita ce annahu ya ummun nau'ain. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, ya gabe fahimtan farko da fahimta ta biyu duka sun shiga. Don in ka dubi hadisan manzon Allah zaka ga kowane sashi Zaka ga kowane sashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riko da shi. Saboda ka bayyana ni'imar Allah ya samu hadisan manzon Allah. Idan aka ce ka isar da manzanci, shi ma ya samu hadisai da yawa. Mutumin da Allah ya baka lafiya, ya baka kuɗi, ya baka hanyar da zaka taimaka ma addinin Allah, bai kamata ka zauna baka harkar da'awa ba. Duk abin da ya sawwaka gare ka, ka yi na taimakon addinin Allah. Wannan ba bayanin Ibn Qayyim Jawziya kaɗai ba ne, wanda ya zo a Mukhtasar Minhaj al-Qasidin na Ibn Qudama al-Maqdisi. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana akan ni'imominsa a cikin Alƙur'ani, ya yi maganan ni'imomi da yawa. Akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna ni'ima ita ce addinin Allah gaba ɗaya. Don duk mutumin da Allah ya baka addini, to ya baka babban ni'ima. Wannan zaka gani a Suratul Baqara aya ta 211: sal bani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyina. Ka tambayi banu Isra'ila ayoyi nawa muka nuna musu bayyanannu. Kaga yana magana akan annabci ne. Sai Allah ya ce wa man yubaddil ni'matallah. Ashe kaga ni'matullahi shine addinin Allah. Shi yasa al-Imam Mujahid yake cewa wa amma bi ni'mati rabbika yana ɗaukan ma'anar wa amma bi nubuwati rabbika fa haddis. Domin addini yana ɗaukan ma'anar ni'ima. Wannan dalilin yasa Allah ya ce wa man yubaddil ni'matallah min ba'di ma ja'at fa inna Allah shadidul iqab. To sannan kuma ni'ima takan zo da ma'anan sauƙin rayuwa. Wannan ma zaka gani a cikin Alƙur'ani, kamar misali a Suratul Fajr aya ta 15: fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu. Kaga na'amahu yana nufin Allah ya baka sauƙin rayuwa. Fa yaqulu rabbi akramani. Don haka yasa idan ka ɗauki fassarar farko, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, cewa ni'ima ce haƙiƙa ta duniya ake son ka yi ma Allah godiya a kai, wannan ya dace da fassarar Alƙur'ani. Idan ka ɗauka ni'imar da ake magana annabci ne ko addini ne, shi ma ya dace da yanda Alƙur'ani ya zo da bayani a kai. In ka dubi Suratul Luqman, inda Allah madaukake yake cewa wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Saboda haka ni'imar Allah tana da yawa. Wata ni'imar a bayyana take, kamar misali ni'imar lafiya, ni'imar dukiya, wata ni'imar kuma a ɓoye take. Wa kullu matlub yusamma ni'ima. Walil insani sa'adatun ubiha lahu wa hiya ni'am al-mazkura. Wa misali a Suratu Ibrahim, Allah madaukake cewa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Duk abin da kuke nema Allah ya baku, da za ku zauna ƙirga ni'imomin Allah ba za ku iya ƙididdige su ba. So kaga ya nuna ni'imar Allah takan zo da ma'anar shiriya, takan zo da ma'anar annabci, takan zo da ma'anar addini, takan zo da ma'anar sauƙi na rayuwa, kamar yadda Allah ya ƙirga abubuwan da ya sauwaƙe wa annabi a rayuwarsa. Don haka yasa duka waɗannan fassarorin suna dacewa. To wannan sura guda kenan, Suratu Duha. Sai mu je sura ta biyu. Kaga Suratu Duha gaba ɗaya akan Annabi Muhammad ce. Allah yana tabbatar da kyautar da yawa manzon Allah da alƙawarin da ya mishi. Ya ce wa ƙala ta'ala, kuma Allah Maɗaukaki ya ce wan najmi idha hawa. Kaga Suratun Najmi ita ma Allah ya saukar da ita ne saboda bayyana darajar manzon Allah. Allah ya yi rantsuwa a Wadduha saboda me? Annabi Muhammad. Nan kuma wan najmi idha hawa, ina rantsuwa da tauraro idan ya faɗi, idan taurari ya sauko. Ila qaulihi ta'ala, ka karanta daga farkon sura har zuwa inda Allah ya ce wala laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Lalle haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga manya daga cikin ayoyin Allah. To shine sai Alqadi Iyad ya ce ikhtalafa al-mufassirun, malaman tafsiri sun samu saɓani fi qaulihi ta'ala, inda Allah ya ce wan najmi, ina rantsuwa da annajmu. Menene annajmu? Bi aqawil ma'rufa, bi aqawil Bi aqawila ma'rufa, sun kawo maganganu sanannu, wato sanannu saboda in ka dubi tafsiri zaka gani. Minha, daga cikin fassarar da aka yi ma annajmu ala zahirihi shine zahirin ma'anarsa. Da zahirin ma'anarsa ko in aka ce annajmu tauraro ne. Wa minha, daga cikin fassarar da aka yi ma annajmu alquran. An ce annajmu shine alquran saboda Allah ya saukar da shi munajjaman ala rasulillah, wato ba a saukar da shi a lokaci guda ba, an saukar da shi kaɗan kaɗan, shine munajjaman. Wa an Ja'far bin Muhammad, an samu bayani daga Ja'far bin Muhammad, jikan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce annahu Muhammadun. Shi kuma Ja'far bin Muhammad ya ce ai annajmu a nan Annabi Muhammad ne. Wa ƙala, ya ce huwa qalbu Muhammadin, zuciyar Annabi Muhammad ita ce Allah yake rantsuwa da ita. Wa qad qila fi qawlihi ta'ala, ai ba nan kadai ba, kamar misali a suratu Tariqi Allah madaukake ce was sama'i wat tariqi, ina rantsuwa da sama da kuma mai tafiyar dare, domin at-tariqu shine wanda yake tafiya a cikin dare. Da larabci idan aka ce at-tariq ana nufin mai yin tafiya amma a cikin dare. Allah ya yi rantsuwa da sama, ya yi rantsuwa da wani abin da ke tafiya a cikin dare, sai ya ce wa ma adraka ma tariqu, me sanar da kai abin da ke tafiya a cikin dare? Sai Allah ya ce an-najmu thaqibu, wani tauraro ne mai haske. Idan aka ce at-tariq, mafi yawan malamai suna cewa mai tafiya a cikin dare shine ake nufi da at-tariqu. Shi yasa Allah ya fassara da kansa sai ya ce wani tauraro ne mai haske. Ya ce innan najma huna, tauraro da aka faɗa a nan Muhammadun, wato Annabi Muhammad ne. Wannan yana daga cikin fassarorin da wasu suka yi. Wato idan Allah ya rantse da tauraro a nan a suratu Tariq, ya ce ana nufin Annabi Muhammad. Hakahu Sulami, wanda ya ba da labarinsa shine Muhammad bin Hussein as-Sulami, wanda yana cikin tabi'ai, babansa sahabi ne, Allah ya kara musu yarda. Sai ce tabammanat hazihi al-ayatu, in ka dubi suratul Najmi, ya ce waɗannan ayoyin suna ɗauke da min fadlihi, bayanin falalar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa sharafihi, da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ɗauke da bayanin darajar manzon Allah. Suratul Najmi tana ɗauke da bayanin falalar Annabi al'idda, yana cewa masu yawa, wato Allah ya yi bayani game da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma ya ƙifu dunahu al'addu, wanda ƙirge ba zai iya ƙididdige su ba. Ma ya ƙifu dunahu al'addu, wato ƙirge ba zai iya tsayawa ya tantance yawan ni'imomin da Allah ya ma Annabi ba. Domin in ka dubi suratul Najmi, abin da Allah ya faɗa bai ƙirga yawansu ba. Abinda Allah ya faɗa ya dunkula magana, ya ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, lallai haƙiƙa Annabi ya ga manyan ayoyin Allah. Kaga Allah bai ce ya ga guda ɗaya ko guda biyu ko guda biyar, kaga ƙirgenka ba zai iya ƙididdige su ba. Sai Allah ya haɗa bayanin ya dunkula, saboda in aka ce za a yi bayani filla filla, to gaskiya littafi ba zai ɗauke shi ba, don abin da ido ya gani baki ba zai iya ayyana yawansa ba. Shi yasa sai Alƙadi Iyadu yake cewa wato ƙirge ba zai iya tantance yawansu ba. Ma ya ƙifu dunahu al'addu wa aksama jalla ismuhu ala hidayatihi, hidayatul Mustafa. Allah wanda sunansa ya ɗaukaka ya yi rantsuwa game da shiriyar manzon Allah, wa tanwihihi anil hawa wa tanzihihi, kuma Allah Maɗaukaki ya tsarkake Annabi sallallahu alaihi wasallam game da abin da ya shafi son rai, wa sidqihi, da gaskiyar manzon Allah, fi ma tala, game da duk abin da Annabi ya karanta mana. Abin da Annabi ya karanta mana gaskiya ne. A wannan suran Allah Maɗaukaki ya tabbatar shi manzon Allah shiryayye ne, ya tsarkake idanun manzon Allah, Ya tsarkake harshen manzon Allah, ya tsarkake zuciyar manzon Allah. Duk wannan ya taho a suratun Najmi. Ya ce wa sidqihi fi ma tala wa annahu wahyun yuha. Duk abin da annabi ya faɗa da bakinsa wahayi ne wanda Allah ya mishi. Awsalahu ilaihi anillahi Jibrilu, mala'ika Jibril shi ya isar da wannan sako daga wurin Allah. Wa huwa shadidul quwa, shi ko mala'ika Jibril yana da tsananin ƙarfi, yana da tsananin ƙarfi, saboda haka wani aljani ba zai iya gagaransa ba. To ya ce thumma akhbara ta'ala an fadilatihi, sannan Allah Maɗaukaki ya ba da labarin falalar da annabi ya samu bi qissatil isra'i, ta labarin tafiyar dare, wantihaihi ila sidratil muntaha, wanda ta kai ga manzon Allah sai da ya ƙarasa ga Sidratul muntaha, magariyar wato tikewa. Idan aka iso Sidratul muntaha babu wata halitta da take wuce nan, iyakan inda duk wata halitta take tsayawa kenan, sai da manzon Allah ya isa wannan gurin. Wa tasdiqi basarihi, Allah ya gaskanta ganin annabi fi ma ra'a, game da abin da annabi ya gani. Wa annahu ra'a min ayati rabbihil kubra, Allah ya tabbatar da annabi ya ga ayoyin Allah, ya ga wasu daga cikin manyan ayoyin Allah. Wa kan nabbaha ala misli hadha fi awwal suratul isra'i, kuma ba kaman ba ma suratul najmi ba, in ka dubi suratul isra'i nan ma a farkonta Allah ya nuna, ya yi bayani game da tafiyar Isra'i. Walamma kana ma kashafahu, da shike abin da Allah ya yaye shi ga annabi, ma kashafahu bihi sallallahu alaihi wasallam, abin da Allah ya yaye shi ga annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga a nan sai aka sa ma kashafahu kadai, kuma akwai a wani littafin sai a sa ma kashafahu bihi. Min zalika, daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukaki ya yaye masa, aljabarut, wato shine wanda ke nuna ƙarfin Allah. Allah ya nuna ma annabi duk abin da ke iya tabbatar wa manzon Allah ba abin da ya kai Allah ƙarfi. Idan aka ce aljabarutu min aljabari wa huwa alqahru, an nuna ma annabi cewa babu abin da ya kai Allah ƙarfi, saboda manzon Allah ya ga manyan halittu na Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi yasa ya kawo kalma ta aljabarut. To ya nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallam wa shahadahu, kuma annabi ya gani min ajaibil malakuti, abubuwan mamaki na mulkin Allah. Manzon Allah ya ga abubuwan mamaki na mulkin Allah subhanahu wa ta'ala. La tuhitu bihi al'ibaratu, wanda kalma ba za ta iya kewaye abubuwan da annabi ya gani, wato kalma ba za ta iya bayyana shi ba. Al'ibarat, la tuhitu bihi al'ibaratu, kalmomi ba za su iya ƙididdige yawan abin da annabi ya gani ba. Wala tastaqillu bi hamli sama'in adnahu al'uqul, sannan hankula ba za su iya ɗaukan wato duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji, ko da kaɗan ne daga ciki, hankali ba zai iya ɗauka ba. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniyan nan gaba ɗaya ya koma duniyoyi daban-daban, halittun Allah wanda Allah Maɗaukaki ya nuna masa. Kafin a kai shi gidan aljanna da wuta, sai da Allah ya ce wa mala'ika Jibrilu a zagaya da shi mulkin samaniya. Aka dinga zagayawa da manzon Allah, a nuna masa wannan nau'in halittan, a nuna mar waɗannan nau'in halitta, banda mala'ikun su kansu. Manzon Allah ya ga abubuwan ban tsoro da abubuwan ban mamaki, saboda ka sa babu wanda ya kai annabi Muhammad tsoron Allah, saboda Allah ya gwada mar ikonsa, ya tabbatar waye Allah. Allah abin tsoro ne, Allah ka samu ya tsoronka. To annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya nuna mishi, shine alqadi Iyad ya ce la tuhitu bihi al-ibaratu, kalma ta baki ba za ta iya tantance yawan abubuwan da Allah ya nuna su ga annabi Muhammad ba. Wala tastaqillu bi hamli sama'i, cewa jin abin da annabi ya ji adnahu, Mafi ƙanƙantar abin da annabi ya ji, hankali ba zai iya ɗaukansa ba, saboda shi kansa manzon Allah kafin a yi tafiyar da shi sai da Allah ya canza mar halitta, sai da mala'ika ya taho ya yi masa kwaskwarima, aka ɗauki manzon Allah aka yi tafiyar da shi. Saboda haka jikinmu ba zai iya wannan tafiyar ba, jikin ɗan adam ba zai iya ba, amma annabi Allah ya ɗauke shi da jikinsa aka yi tafiyar Isra'i da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine ya ce ramaza anhu, ramaza anhu ta'ala. Illa iyaka shi Allah bai gaya mana iyakan abubuwan da annabi ya gani ba, sai dai ya mana ishara, shine ramaza, ramaza anhu, sai Allah ya mana ishara. Wannan isharar ita za ta nuna maka cewa abubuwan da annabi ya gani sun fi ƙarfin bayani, saboda isharar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Wato ya ce ta'ala bil ima'i, bil ima'i wal kinayati. Annabi sallallahu Allah tabar ramaza anhu, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa alama ta'ala bil ima'i ta yin ishara. Allah ya sanya alama ta yin ishara wal kinaya, sannan kuma Allah ya fake da wasu kalmomi addallati ala ta'zim, waɗanda suke nuna cewar Allah ya girmama annabi. Amma Allah bai gaya mana filla filla abubuwan da annabi ya gani gaba ɗaya ba, don ba zai yiwu ba. Sai Allah ya dunkula, me ya ce? Fa'auha ila abdihi ma auha. Allah ya yi wahayi ga bawansa iya abin da Allah ya so ya mar wahayi. Kaga kenan hatta maganar ma da ta auku a tsakanin Allah da annabi ba a gaya mana duka ba, ba a gaya mana ba, illa wanda kawai ya shafe mu. Kamar misali abin da ya shafi salloli guda biyar, an gaya mana yanda aka samu salloli guda biyar. Amma ai ba shi kaɗai ba ne. Allah ya yi magana da annabi maganganu masu yawa, ba kuma za a gaya maka duka ba. Shine sai Allah ya dunkula maganar ya ishara a kanta. Fa'auha ila abdihi, Allah ya yi wahayi ga bawansa ma auha, abin da Allah ya so ya yi wahayi gare shi. Sai ce wa hazan nau'u min al-kalami, irin wannan maganar yusammihi ahlun naqdi wal balaga, masana larabci, masana ilimin balaga suna kiran shi bil wahyi wal ishara. Shi ake nufi da al ishara. Wa huwa indahum ablagu abwabil ijaz, yana daga cikin mafi tsanani inda ake takaita magana ba tare da an tsawaita shi ba, saboda Allah bai bayyana maka filla filla ga abin da ake nufi ba. Abin da Allah ya faɗa ya ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, lallai haƙiƙa annabi Muhammad ya ga manya daga cikin ayoyin Allah. Sai ya ce in hasaratil afhamu, don haka fahimta ta taƙaita an tafsili ma auha, game da bayani daki-daki na wahayin da Allah ya ma annabi Muhammad. Fahimta ba za ta iya ɗauka ba, don haka Allah bai bayyana ba. Wa tahatil ahlamu fi ta'yin tilka ayatil kubra, sannan hankalin ɗan adam ya gaza bare ya ayyana ayoyin da annabi ya gani. Saboda ka duk tunaninka ba za ka iya cimma abubuwan da annabi ya gani a tafiyar Isra'i ba, ba za ka iya cin musu ba. Ya gagari tunanin ɗan adam, ya gagari fahimtar ɗan adam. Shi yasa sai Allah ya dunkula ya bar shi a dunkule, domin babu wanda ya san haƙiƙanin abin da ya auku daga Allah sai manzonsa. Qala al-qadi Abul Fadli, ya ce to alƙali har yanzu duk inda kaji ya ce alƙadi yana nufin alƙadi Iyad. Abul Fadli ya ce ishtamalat hadhihi al-ayatu, waɗannan ayoyi sun ƙunshi ala ilami Allah ta'ala, sanarwan Allah maɗaukaki, bi tazkiyati jumlatihi, ya tsarkake annabi gaba ɗayansa, wa ismatiha min al-afati fi hadha al-masra, ya tsare annabi daga dukkan wani abu da zai iya zama aibu a wannan tafiyar da manzon Allah yi. Saboda haka yasa in ka dubi suratul najmi zaka gani zakka fu'adahu, Allah ya tsarkake zuciyar annabi Muhammad, wa lisanahu, ya tsarkake harshen manzon Allah, wa jawarihahu, ya tsarkake gaɓuɓɓan manzon Allah, Fa qalbuhu bi qawlihi, sannan zuciyarsa, wato Allah ya tsarkake zuciyar annabi, harshensa, gaɓuɓɓansa a suratul najmi. Allah ya ce ma kazabal fu'adu ma ra'a, zuciya bata ƙaryata abin da ido ya gani ba. Saboda ka duk abin da idanun manzon Allah suka gane mar gaskiya ne. Wa lisanuhu, Allah ya tsarkake harshen annabi bi qauli, sai ya ce wa ma yantiqu anil hawa, manzon Allah bai magana ta son rai. Wa basarahu, Allah ya tsarkake ganin annabi a suratul najmi bi qaulihi, ya ce ma zagal basaru wa ma taga, ganin manzon Allah bai kauce ba, sannan kuma bai wuce iya abin da aka so ya gani ba. So idan aka ce an tsarkake ganinka, harshenka, zuciyarka, kaga manzon Allah ya samu kariya gaba ɗayan shi. Saboda haka yasa a baya yake cewa bi tazkiyati jumlatihi, Allah ya tsarkake annabi gaba ɗayansa. Domin wanda aka tsarkake harshensa da idanunsa da zuciyansa da jikinsa, kaga magana ta ƙare. Saboda haka yasa suratul najmi tana bayyana darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya kawo bayani akan sura ta biyu kenan, sai kuma sura ta uku daga cikin surorin da suke bayyana darajar manzon Allah. Wannan sura ta uku ita ce suratu Takwir. Suratu Takwir ya kawo aya ta 15 zuwa aya ta 16. Fala uqsimu bil khunnasi, ina rantsuwa da taurari masu noƙewa, aljawaril kunnasi, masu gudu suna ɓuya. Wannan rantsuwa ne Allah maɗaukake da taurari waɗanda suke sararin samaniya. Kaga wannan yana suratu Takwir. Abin da yasa Allah ya kira su alkhunnas, suna noƙewa, wato ko a dare ɗin ba kowane dare ne zaka sa ido ka gansu ba. Wasu taurari ne na musamman waɗanda Allah yake rantsuwa da su. Yake ya samu fahimta daban-daban. Allah ya ce aljawari, masu gudu, alkunnas, sannan kuma suna ɓuya, suna ɓuya da rana, saboda da rana ba za ka gansu ba, amma kuma ba tsaye suke ba. Ila ƙaulihi, wannan rantsuwar da Allah yake yi har ya isa inda ya ce wa ma huwa bi ƙauli shaitanir rajim, shi alƙur'ani ba maganan shaidani la'antacce ba ne. To kaga kenan nan ma Allah yana fito da darajar manzon Allah ne, dake cewa la uqsimu, kamar misali dan a nan ya ce fala uqsimu bil khunnas, in ya ce la uqsimu kar ka ɗauka ba zan rantse ba ne, a'a uqsimu yana nufin ina rantsuwa ne. A can ƙarshe sai aka samu jawabul qasmi, innahu laqawlu rasulin karim, lalle alqur'ani maganar wani manzo ne mai daraja. Da idan aka ce rasulin karim, ai karimin inda mursulihi, yana da daraja a wurin wanda ya aiko shi. Wa ya aiko shi? Shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce zi quwwatin, mai ƙarfi ne, ala tabligi ma hummilahu, yana iya isar da duk abin da aka ɗora mishi min wahayi, na wahayi. Wannan duk siffa ce ta mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu mai ƙarfi ne. Kaga Allah ya ce la qawlu rasulin karim zi quwwatin, sannan inda zil arshi makin, mai matsayi ne a wurin Allah mai al'arshi, wato mutamakkin almanzila min rabbihi, yana da matsayi tabbatacce a wurin Allah. Rafi'il mahalli indahu, yana da ɗaukakar mahalli a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce muta'in, mala'ika Jibrilu ana masa biyayya, samma, wato fi sama'i, a can. Idan aka ce muta'in samma, mala'ika Jibrilu wanda ake mar biyayya ne a can sama. Aminun, sannan mai amana ne alal wahayi, idan Allah ya bashi sako bai cin amana. Duk waɗannan siffofi ne na yabo ga mala'ika Jibrilu. To sannan zai kawo bayani game da waɗannan ayoyi waɗanda suka zo a surat Takwir. Yace qala Ali ibn Isa, akwai malamin da ake kiransa Ali ibn Isa wa gairuhu, Ali ibn Isa ar-Ramani an-Nahwi, Ya rasu a hijira ta 384, kuma yana da tafsirul Qur'an. Su ne malaman tafsiri na farko waɗanda suka fara yin tafsirin Alƙur'ani. Saboda haka yasa idan ana so a san fassarar wani guri, to yana da kyau a waiwayi ire-iren waɗannan malaman. Don haka yasa Alqadi Iyad ya ɗauko fassaransa, Ali ibn Isa Ar-Ramani, wato ga fassarar da ya gabatar. Dole za mu dakata, sai dai wata rana sai mu ci gaba wani sati kai daga inda muka tsaya insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.